Har yanzu muna Najeriya, inda hukumomi da jami'an tsaro suke ta bayar da tabbaci na irin hoɓɓasar da suke yi domin magance matsalar 'yan bindiga da ta'addabi garuruwa da kuma ƙauyuka da dama na arewacin Najeriya. To sai dai kuma wani muhimmin abu wanda bisa ga dukkan alamu yake da haɗari a tare da kawo cikas ga wannan hoɓɓasa shine batun mutanen nan da ke bayar da bayanai ga 'yan bindiga wanda aka fi sani da suna informa. Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
A yanzu dai kalmar informa da ke nufin masu bayar da bayani ga 'yan bindiga ba baƙuwa ba ce a garuruwa da ƙauyukan da matsalar tsaro ke ciwa tuwo a ƙwarya a yankin arewacin Najeriya. Manir Sani Fura Girke, wani ɗan jarida mai binciken ƙwaƙwaf kan harkokin tsaro, ya yi ƙarin haske.
Su 'yan bindiga da kuma masu ba su bayanan sirri waɗanda suke zaune a cikin garuruwa ko ƙauyuka, za ka iya cewa hanta ne da jini. Waɗannan informers ko masu kwarmata bayanan sirrin da ke cikin gari su ne idanunsu, su ne fitilarsu, domin su suke ba su bayanan sirri har su zo ko dai su kai hari ko su sace mutane ko su kwashe dukiyoyinsu. Don haka su ne babban ƙalubale. Kuma waɗannan informers su suna zaune cikin al'umma ne, akwai maza, akwai mata, akwai yara, akwai manya, akwai tsofaffi, ba irin nau'in da babu a ciki. Abin da zai baka mamaki a cikin irin waɗannan informers ɗin, sun san in mutum yana da mata biyu, a ɗakin wancan yake ko kuma gidan wancan yake, a je a ɗauke shi.
Aminu Lawal, shugaban wata ƙungiyar jin ƙai da kare haƙƙin bil'adama a jihar Zamfara, wato Zamfara Cycle Initiative, ya bayyana girman wannan matsala ta infoma.
Wannan matsala tana da girma sosai wanda in ba a magance ta ba, duk yadda za a so a magance matsalar tsaro zai yi wahala. Gaskiya ni a gani na ma su informants din sun mahi 'yan bindigan haɗari. Saboda wannan mutum ne da ka yarda da shi, kake hulɗa da shi, shi ke naɗin bayanan ka yana kai ma wasu don a zo a yi atakin ɗinka.
To koya jami'an tsaro suke kallon matsalar ta infoma?
Sunana ASP Mansur Hassan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna. Gaskiya muna kallon shi da matsayin mummuna abu, kuma laifi ne babba. Za a ga cewa yayin da jami'an tsaro suke fafatawa da su wa'innan 'yan bindiga a cikin dazuzzuka da wurare da yawa, to kuma a cikin al'umman ne za ka ga cewa an zo an samu masu ba da bayanan sirri ga su wa'innan 'yan ta'adda. Allah yana ba mu nasara, muna kama su sosai. Dan a yanzu haka magana da nake maka, akwai da yawan wanda mun riga mun kama su, wasu mun gurfanar da su a gaban kotu, wasu kuma muna nan muna bincike na kwakwaf kansu.
To amma akan yi zargi cewa ko an kama su sai kaga an sako su daga ƙarshe.
Eh to, kaga saki da shari'a ba tamu bace ba.
Wannan batu na infoma ko masu bayar da bayanai ga 'yan bindiga dai abu ne da ya zama wajibi masu ruwa da tsaki su yi masa taron dangi, a cewar ɗan jarida Manir Fura Girke.
Dole gwamnati ta daɗa sanya idanu, musamman jami'an tsaro na farin kaya na kowane ɓangare, sannan kuma su haɗin gwiwa da mutanen da ke cikin gari. In dai har su waɗancan 'yan bindiga za su iya kashe kuɗi su samu informers masu ba su bayanai na sirri, to gwamnati ita ya kamata a ce ta yi wannan domin a samu mutanen gari da za su rinka ba da bayanai na sirri irin waɗannan informers ɗin. Amma da sharaɗin ya zama ana iya ɓoye su, ba a san su suke yi ba, don su ma ka a zo a yi musu lahani.
Masana dai sun yi ittifaƙi cewa duk wani mataki da za a bi don magance matsalar tsaro a arewacin Najeriya zai zama tamkar an kashe maciji ne ba a sare kan ba, muddin ba a daƙile illar da infoma ke yi a tsakanin al'umma ba. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.